Yake cewa haka kuma Imam Al-Baihaqi ya kunsa fiqhunsa da zaɓin da ya tafi da su da ya tafi akai na masail na fiqhu. Yake cewa fi tarajum aqwamihi fi sunan al-kabir, a wajen tarjama da yayi ma abwab na littafi. Kamar yadda muka sani, malamai akan abin da ya shafi masail na furu' za ka samu ijtihadi da yake ijtihadi ne yana bambanta. Wani ya tafi akan matsala kaza, wannan ya tafi akan matsala kaza, yana ganin ita ce raji, domin abu ne wanda yake matsala ce da aka samu khilafiyya tsakanin sahabbai. Tsakanin sahabbai an samu saɓani, haka za ka samu cikin tabi'ai ita ma matsala ce an samu saɓani, haka har zuwa yau. Misali yanzu ka ɗauko matsala na talaqul thalath, mutum ya saki mace saki uku a lafazi guda, majalisi guda. Shin saki uku ne ko saki ɗaya ne? Wanda wannan matsala ce khilafiyya tun zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su Sayyidina Umar, wanda ya kasance yana babbaka wa mutane abin da suka faɗa. Idan mutum ya saki matan saki uku, yake nan za ta yawa, za ta zama za ta nisance shi, babu batun magana kuma komi, sai bayan ta yi wani auren aure wanda yake ingantacce, aka samu ta yi da wani, aka samu mafuri. To wannan daga baya in har wani rabuwa ya shiga tsakanin su na mutuwa ko saki, to za ta iya dawowa gidan mijin da ta aura da farko. Wannan sai na Umar da wasu da yawa cikin sahabbai sun tafi akan cewa uku ne, kamar yadda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lafazi guda majalisi ɗaya saki ɗaya ne. Amma zamanin sai na Umar, yadda ya ga mutane suna sakaci da al'amarin saki, sai ya shawarci sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya kuke ne mutane suna sakaci da al'amarin da yana da kyau su rinka bin sa sannu sannu, suna bi a hankali, amma mutum lokaci guda ya saki matansa saki ya haɗa. Ya ce kuna ganin ko ɗora musu duk wanda ya ce uku kawai a bar shi a kan uku ne? Suka ce eh, muna ganin haka. Ba haka an samu saɓani cikin sahabbai su Abdurrahman bin Auf, su Talha bin Ubaidillah, su Zubair bin Awwam da wasu cikin sahabbai ba su yi muwafaqa wa Sayyidina Umar akan wannan ba. Suna ganin cewa yana nan saki uku, lafazi guda majalisi guda saki ɗaya. To haka zamanin tabi'ai su ma haka akwai wannan saɓani, haka in ka zo har zuwa wannan zamani. To sai ka samu malami an ce maka a cikin ikhtiyarat nashi, wato shi abin da ya fahimta, abin da ya tafi a kai, cewa ne shi yana ganin cewa saki ɗaya ne ko saki kuma misali irin sakin mace da take al'ada, mace tana al'ada mijinta ya sake ta, shin wannan sakin za a irga da shi ko ba za a irga da shi ba? Saboda saki a lokacin za a sa shi ya dawo da ita, kamar yadda ya faru da Ibn Umar lokacin da ya saki matansa tana al'ada. A lokacin sai na Umar sai ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to ka umarce shi masa ya dawo da ita. To shin ya umarce shi ya dawo da ita akan wancan sakin tasa, an yi saki ɗaya kenan, ko kuwa babu wani saki? To haka nan ma akwai saɓani na malamai, ko suna ganin cewa eh, wannan sakin tare da cewa saki ne na bid'a, an yi shi ne saki ne wanda yake na haram, an yi shi a lokacin da yake haramun ne, bai halatta ya sake ta ba, tare da haka ɗin sakin ya auku. Akwai wanda kuma suna ganin cewa ai tunda saki ne na bid'a ba za a irga shi daga cikin saki ba. To saboda haka irin waɗannan masail ɗin akwai saɓani da aka samu tsakanin magabata. To shi ne a nan malami yake cewa kadhalika dammana al-imam al-Baihaqi fiqhahu wa ikhtiyaratuhu fi tarajumi wa fiqhihi wa ikhtiyaratihi fi tarajumi abwabihi fi sunan al-kabir, cewa ya haɗa duk ikhtiyarat nashi da tarajum cikin tarajum na abubuwa abin da ya shafi masail da fiqh da kuma ababen da ya tafi akai. Akan ya tafi akan matsala, to zai kawo a cikin babin da zai gwagwaba, zai kawo hadisai karkashi, za ka fahimta daga wannan tarjama da ya gabata.
Yace fa huwa yutarjimu bima yadullu ala ra'yihi fi masail khilafiyya. Zai kawo babi sai ya nuni akan ra'ayinsa shi akan wannan matsala. Tare da cewa akwai saɓani, amma kuma za ka fahimci shi ta ina ya dosa, wato wani ra'ayi ya tafi a kai. Yace ka qaulihi babu tawahhuri min luhumil ibil wa babu tarkil wudu'i bima massat an-nar. Yace kaman babi ne yayi magana akan maimaita alwala idan mutum ya ci naman raƙumi, da kuma babi da ya buɗe akan tarkul wudu'i bima massat an-nar, cewa barin yin alwala daga abin da mutum ya ci wanda wuta ya taɓa. Wato mutum a ce yau ya ci abinci, shin zai maimaita alwala dan ya ci wannan ko ba zai maimaita? Ya ce tun mai shafi da cewa Imam ne mujtahid, bas ya cancanta kira shi da mujtahid. Ya ce amma kuma ya kasance ya fi rinjaye ta ɓangaren abin da ya shafi mazhaban Shafi'i, wato yana taimakon maganganun Imam Shafi'i. Wa qad qala al-imam Adh-Dhahabi, Imam Adh-Dhahabi yake cewa law sha'a al-Baihaqi an ya'mala li nafsihi madhhaban yajtahid fihi lakana qadiran ala dhalik. Yake cewa da Imam al-Baihaqi ya so da kansa ya samar ma kansa mazhaba, ya zama yana da wasu ara nashi kuma da ya tafi a kai, wanda zai zama shi ma mujtahidi ne, da zai iya yin haka ne li si'ati ulumi, saboda faɗin ilimi ne yake da shi, kuma ma'rifati bil ikhtilaf, kuma ya san saɓani na su malamai. Domin yana da kyau duk wata mazhaba ta tafi a kan abu kaza, yana da kyau ka san menene abun madogaranta akan ta faɗi matsala kaza, ta ita hujjanta akan kaza shine kaza. To yana da kyau ka kara kan su wa'annan mazahib ɗin, ka san menene suka faɗa akan matsala kaza, bayan kuma meye hujjarsu da yasa har za su bi, saboda neman gaskiya. Kar ka taƙaita akan mazhaba ɗaya, zama kana ta kalidanci, duk abin da mazhaba ta tafi a kai, kai ma a kai za ka tafi. Ka bi duka kan mazahib, domin kai kana neman gaskiya ne. Duk abin da suka faɗa suka tafi a kai, kai ma sai ka bi abin da yake daidai. To ya kasance ya san duk abubuwan da suke faruwa, mafiya yawan saɓani da ya faru tsakanin wayannan mazahib ɗin da dalilin kowa ya san irin wayannan masail ɗin. To shi ma da yake cewa sanin sanin ya kai da a ce ya assasa wa kansa, ko ya zama shi ma yana da wata mazhaba tashi, kamar yadda ake da Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila da kuma Ahnaf, wanda suke yan Hanafiya. Wanda hakan kuma zai yi ne saboda me? Domin duk lokacin da za ka mayar da maganar wani, to yana da kyau ka san meye maganarsa kuma da meye dogara. Da Allah ya dogara da wani hadisi mai rauni, to kai ka san hadisi, shi kuma bai sani ba. Ga nan ba za ka bi shi akan wannan ba. Dole za ka yi bayani akan cewa abinda wani wani suka tafi a kai kuskure me yasa, saboda ya saba ma hadisai ingantattu da aka rawaito akan wannan. Shi yasa Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya daga cikin abin da malamai suke faɗa a kansa shi ya san duka kusan mazahib ɗin nan gaba ɗaya, duk matsalolin da suka tafi a kai na masail da fiqh ya sani. Shi yasa ko da ɗan mazhaban zai zo ya zauna ya naƙashe Ibn Taymiyyah akan matsalar da ta shafi mazhabansa, to sai ya yi da kanshi. Ibn Taymiyyah sai ya tsatsefe masa abin da ya shafi abin da malamansa suka tafi a kai na wannan mazhaba. Wannan ya daga cikin abin da yake da kyau. Yace wa qad athna al-ulama ala kitabi hada thana'an ghafiran ka qawli al-hafiz az-zahabi. Yace malamai sun yabo sosai akan littafin Imam Zahabi, akan Imam littafin Imam Baihaqi, yabo wanda yake yawa sosai kuma yabo mai kyau. Yace kamar yadda Imam Zahabi yake cewa amila sunanul kabiri da amila sunanul kabir fi ashri mujalladatin laysa li ahadin mithla. Yake cewa ya rubuta wannan littafi na sunan a cikin mujalladi 10 wanda babu wani wanda ya irin aikinsa, shi Imamu Baihaqi. Wa qala Taju as-Subki, Taju Subuki yake cewa da littafin Tabaqat Shafi'iyya, wanda Subuki nisba ce wanda akwai Ali bin Abdul Kafi, akwai Abdul Wahhab Subuki, dukkan suna yi, amma wanda yake Tabaqat Shafi'iyya shine Abdul Wahhab. Shi wancan Ali bin Abdul Kafi Subuki shine wanda ya kammala al-Majmu' na Imam Nawawi, wanda ya takmila na al-Majmu' Sharh al-Muhadhdhab na Imam Nawawi, wanda bai kammala ba ya rasu. Yake cewa amma Sunan Kabir fi fama sunnifa fi ilmi al-hadith mithlahu tahdiban wa tartiban wa jawda. Yake cewa amma littafin As-Sunan Kabir na Imam Al-Baihaqi, yake cewa a ilimin hadisi ba a wallafa irinsa ba wajen tacewa da jera hadisan, samu tartibi, samu jeri mai kyau, da kuma ƙoƙarin ƙawata waɗannan hadisan, wato kawo hadisai waɗanda suke masu kyau. Wa qad balagha adadu ahadithi Sunan al-Kabir, ya ce yawan hadisan da suke cikin littafin Sunan al-Kabir da Baihaqi lil Baihaqi hasba tab'ati allati haqqaqaha al-Doktor Abdullah bin Abdul Muhsin al-Turki, ya ce yawan hadisan da suke cikin taba'an da Imam Abdullah bin Abdul Muhsin al-Turki ya yi tahqiqi ya kai hadisai guda 21,844. Kenan hadisai ne wanda suke suna da yawa sosai. Hadithan hadiya kitab Sunan Kabir bi inayatin fa'iqa min qibali ahli ilmi, ya ce ya samu kulawa sosai daga wajen malami. Faqad haddabahu al-hafiz Shamsuddin al-Dhahabi fi kitabihi sammahu. Imam al-Hafiz Imam al-Dhahabi ya yi tahdibi da littafi, wato ya tantance shi, ya kawo wasu hadisai wanda kusan hadisan cikin ne, amma ba kuma zai faɗi duka hadisan ba, kamar nau'i ne na iktisari, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya yi mai littafin Sunan Abi Dawud, mai tahdhibu Sunan na Ibn Abi Dawud wanda Ibn al-Qayyim ya yake cewa a cikin wani littafi da ya sanya masa suna Al-Muhazzab fi Ikhtisar Sunan al-Kabir, wanda ya yi ikhtisari saboda littafi ne hajjin sai yana da girma sosai, littafi ne babba sosai, shi yasa ya ce ya yi shi cikin mujalladi 21. Ya ce wa hamu ma fi kitab az-Zahabi hada hukmu ala kathirin min asanid al-hadith. Yace mafiya yawan abin da Imam Zahabi ya fi mai da hankali a kai shine hukunci da yayi akan hadisai isnadai da yawa da suke cikin littafin allati yuridu al-Baihaqi, wanda Imam Al-Baihaqi ya koro waɗannan hadisan. Wal kitabu matbu', wanda littafi shi ma an wallafa shi, an buga littafi, shi littafin Imam Zahabi an buga shi yana. Kadhalika ta'aqqaba Sunan al-Baihaqi al-Allama Muhammad ibn Ali ibn Turkumani al-Hanafi. Shi ma Imam al-Allama Muhammad bin Ali ibn Turkumani shi ma ya masa wasu ta'aqqub ko ta'qib, wato shi ne kamar ya dan masa wasu gyararraki akan wasu kurakurai da ya a ciki. Fi kitabin, cikin wani littafi, Al-Jawhar Naqi fi Raddi ala al-Baihaqi. Qala fi muqaddimati, yake faɗa muqaddima na littafi: hadhihi fawaid ala Sunan al-Kubra lil Hafiz Abi Bakr al-Baihaqi rahimahullah ta'ala. Yace wayannan wasu fa'idodi ne da ya kawo akan littafi na Sunan Kubra na Imam al-Baihaqi, aktharuha i'tiradatin alayhi. Yace mafiya yawan su wato ya bijiro da wayannan gyara bakin ne a kansa, wato abubuwa ne wanda yake kamar yana kalubalantan Imam Baihaqi ne akan wasu matsaloli, cewa me yasa zai yi kaza, ko me yasa ya kawo kaza, ko kaza ya kamata ya kasance kaza ne. Yace wa munaqashatun lahu, da kuma tattaunawa da ya rinka yi akan wasu hadisai da ya kawo, mubahathat ma'a, da kuma wasu bayanai bincike akan hadisan da ya kawo. Kama tarjama da rijali Hafiz Sirajuddin ibn al-Mulaqqin, kamar yadda Ibn al-Mulaqqin shi ma ya yi tarjama ma rijal na littafin Imam Baihaqi As-Sunan al-Kabir, Dimna kitabihi, a cikin littafinsa ya kunsa wannan tarjama ɗin a cikin littafinsa da ya yi mai suna Ikmalu Tahdhibil Kamal fi Asma'ir Rijal. A littafinsa Ikmalu Tahdhibil Kamal, wanda Tahdhibul Kamal na Imam Mizzi, amma kamar yadda muka sani an yi masa hidima da yawa. Daga cikin wanda suka masa hidima akwai Ibn Mulaqqin. To ya zo cikin littafin nashi Ikmal ɗin akwai tarjama da yayi na rijalin Imam da suka aka fitar da hadisansu a cikin Sunan Kabir na Baihaqi. A irin haka kuma kenan in an fitar da in akwai waɗanda aka fitar da hadisansu cikin kutubu sitta, to ba zai maimaita tarjamar su ba. Dai iktibai da tarjamar da aka yi a kansu inda aka fitar da hadisansu a cikin kutubu sitta, domin duka aiki ne suka yi mabambanta. Da wannan ya yi aiki a kan kutubu sitta, shi ma haka wannan ya zo ya ƙara. Wanda kuma a nan akwai hidimar da suke yi na ƙara tantance wasu. Akwai marwaitan da Ibn Hajar ya ƙara su a cikin littafinsa na Taqribut Tahdhib, wanda a Tahdhibut Tahdhib, wanda babu su a cikin Tahdhibut Tamam. Wasu za ka samu ya muce su da tamyiz saboda ya bambance su da wasu. Bi a mace sunansa don ya bambance shi da wani wanda sunansa yake kama da nashi, wanda aka fitar da hadisansa cikin sitta. Akwai yana irin wannan a ciki. To yake cewa ila ghairi za wa lam yuqba ila ghairi zalika min al-mu'allafat, amma littafin ba wallafa shi ba, ba buga shi ba har zuwa yanzu. Yace zuwa wasu ɗaya daga cikin littafai wanda su ma sun yi hidima ga littafin Sunan Kabir na Imam Bayhaqi. Bayan nan sai kuma malam ya ci gaba da bayani, yake cewa wa min al-kutubi allati sujjida ta'liquha fi hadha ad-dawr. Yace daga cikin littafan da aka ƙara sabanta wallafa su a wannan ɓangaren bayan ko dawowar wannan dauri, ya ce awwalan akwai kutubu mukhtalifil hadith, akwai littafai na mukhtalifil hadith. Mukhtalifil hadith na malam zai bayani akan me yake nufi da mukhtalifil hadith. Yake cewa al-muradu bi mukhtalifil hadith ay ya'ti hadithani mutadabidani fil ma'na zahiran wa yuwaffaqu bainahuma aw yurajjahu ahaduhuma. Yace aka ce mukhtalifil hadith shine a samu hadisai guda biyu masu cin karo a zahiri. A zahiri ma'anansu yana cin karo, sai a yi ƙoƙarin daidaita tsakanin waɗannan hadisan, a yi jam'i tsakaninsu, a yi aiki da su, ko kuma a rinjaye da ɗaya kan ɗaya yayin da aka gagara jam'i. Wanda akwai al-muhkam, akwai mukhtaliful hadith. In muhkam, hadisan da suke za babu hadisai ne ingantattu, babu kuma wani alama na ta'arud tsakanin su da wasu hadisai, wanda kuma su ne mafiya yawan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da cewa ɗan bid'a suna ƙoƙarin duk wasu nusus na shari'a su mai da su mutashabihat, amma mafiya yawan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muhkamat. Amma ana samun hadisan da a zahirin su sai a same su kuma suna cin karo, irin waɗannan hadisan a zahiri. Amma idan aka kuma yi bincike a kai, aka yi ƙoƙarin jami'i tsakanin su, sai a gano hadisan kowanne da babin da yake magana. To shi ne a nan malam ya ce zai yi bayani akan wannan fanni na abin da ya shafi kutub na mukhtaliful hadith. Shi ne yake cewa ma'anarsa shi ne a samu hadisai guda biyu masu cin karo wajen ma'ana, amma a zahiri, amma a ɓoye ba su cin karo. Idan kaga sun ci karo, a samu hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu kuma ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ne a samu ɗaya da kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗi magana a nan kuma ya faɗa wani waje ya warware magana da ya faɗa a baya. Shi yasa dole akwai wani daga cikin wanda yake da kuskure. To shi yasa nan idan aka gagara jami'i tsakanin hadisan a yi aiki da su gaba ki ɗaya, shine ma ne ya ce au yuranta. A nan kuma sai a je ga batun tarji, a rinjaye da ɗaya kan ɗaya, sai a aiki da ɗaya, ɗayan kuma a ajiye shi. Yace wa min ashhari man allafa fi dhalik, Daga cikin wanda suka fi shahara, cikin wanda suka yi wallafa littafi akan mukhtaliful hadith, akwai al-Imam Muhammad bin Idris Shafi'i. Imam Shafi'i ya wallafa littafi akan abin da ya shafi wannan fanni ko wannan nau'i daga cikin anwa na ilimin hadisi, wato littafai da aka wallafa na mukhtaliful hadith na gano irin waɗannan hadisi yadda za a yi jam'i tsakaninsu. Yake cewa akwai al-Imam Muhammad bin Idris Shafi'i fi kitabi Ikhtilaf al-Hadith, a wani littafin sa Ikhtilaf al-Hadith, wa huwa kitabun nafisun lakinnahu lam yaqsud al-istifa. Yace littafi ne mai muhimmanci, sai dai bai nufi cewa ya karaɗe duka waɗannan hadisan ba. Zai ambaci wasu ne daga cikin, kamar ya zama ya fita mabuɗi ne ya bayar wanda za su bayansa cewa su shiga ciki su buɗe, gashi nan ya ba su mabuɗe, sai su shiga su ƙara bincike kan waɗannan hadisan domin bayani a al'umma. Walam yufridu bit ta'lif, amma bai ware wannan fanni da wallafa littafi, wa inna ma huwa juz'un min kitabi, wani yanki ne na wannan littafi Imam Shafi'i mai suna Al-Umm. Yake cewa bayan nan daga cikin wanda suka yi hidima suka wallafa littafi a wannan fannin akwai al-Imam Abdullah bin Muslim ibn Qutayba ad-Dinawi fi kitabihi Ta'wilu Mukhtalif al-Hadith, Ta'wilu Mukhtalif al-Hadith. Akwai Ibn Qutayba shi ma yana da wani littafi mai suna Ta'wilu Mukhtalif al-Hadith, wada'ahu fi ar-radd ala man ittahama al-muhaddithin bi riwayat al-ahadith al-mutanaqiba. Wanda manufansa na wallafa littafin shine an samu wasu da suke tuhumar malaman hadisi da cewa suna rawaito hadisai masu cin karo. Fa jama'a bainal ahaditha wa ataba an da'awat tanaqud bainahum. Shine sai tara waɗannan hadisi. Da ya tara waɗannan hadisan sai ya ba da amsa akan wannan da'awa da suke yi da cewa hadisan suna cin karo. Shi yasa akwai maganar da Imam Ibn Khuzaimah yake faɗa, yake cewa babu wasu hadisai ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za a samu suna cin karo, babu. Yace duk wanda yake da su kuma a gurinsa ya kawo masa, zai masa bayani. Amma hadisai, a ce hadisai guda biyu ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wanda yake hukuncinsa wanda yake mansukh ba, wanda aka shafe hukuncin, a samu idan hadisi ce guda biyu ce a kawo masa, zai rubutu a kai, zai zauna yi bayanai illa billah a kai. Kenan ba za a taɓa samun hadisai ingantattu guda biyu suna cin karo kuma ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗi magana daga baya kuma ya zo ya warware wannan magana. Shi yasa a nan malai yake cewa shi Ibn Qutayba ya ce duk wanda yake da shi ce ya kawo masa. To shi ma a nan manufansa shi Ibn Qutayba na wallafa wannan littafin shine ya yi raddi ga waɗanda suke tuhumar malaman hadisi da cewa suna rawaito hadisai masu cin karo. Yace lakin intaqadahu kathirun min al-ulama'i, ya ce sai dai fa an samu malamai da yawa wasu masu intiqadi akan rubutun ne. Wa qalu, suka ce innahu asaa fi ashiya'a masura ba'u fiha, ya ce ya dan munanta cikin wasu abubuwa wanda bai zuba ilimi a ciki ba, ya kamata ya dan ƙara zuba wasu abubuwa bayanai a kai. Yace wa tabi ba ghairu aula wa, ya ce ya zo da abin da yake da abin da ya bari shi ya kamata a ce da ya kawo, to sai ya kawo abin da kuma ba shi ne ya kamata a ce ya ambata. Yace bayan sai kuma Imam Ja'far Ahmad ibn Muhammad ibn Salama al-Tahawi. Daga cikin wanda suka wallafa littafi a wannan fannin akwai Imam Tahawi mai littafin Aqidatul Tahawiyya. Mai littafin Aqidatul Tahawiyya yana da littafi shi ma ne ya wallafa a wannan fanni na bincike akan hadisai da za a samu zahirinsu suna cin karo. Yace fi kitabihi Mushkilul Athar, a cikin littafinsa Mushkilul Athar. Shi yasa nau'in malamai suna ce masa mukhtaliful hadith ko kuma mushkil, duka ana kiransa da wannan sunaye.
Yace wa huwa min ajalli kutubi, ya daga cikin littafansa da suka fi kowanne girma. Lakinnahu qabilul lil iktisari, sai dai littafin yana buƙatan ɗan saurin littafi. Ghaira mustaghnin an tartibi wa tartib, kuma littafin bai wadatu da a so a yi masa tartibi wa a ƙara jera shi da kuma a ƙara tantance hadisan. Hasba ibaratin Hafiz as-Sakhawi, ya ce kamar yadda maganar Imam as-Sakhawi haka yake hukunta. Idan littafi ne wanda yake yana da girma sosai, wanda ya ambaci hadisai da yawa a ciki, wanda zahirin su za a ga ta'awud cewa hadisan suna cin karo, amma kuma da aka yi bincike za a gano hadisan cewa in dai sun inganta. Domin aka gagara jami'i tsakanin su, to za a karkata ne kuma zuwa ga abu na biyu, shine ƙoƙarin gano tarihi, wanne ne hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa farko, wanne ne na ƙarshe. Kenan sai a yi hukunci da cewa na farkon nan an shafe hukunci, cewa ba za a yi aiki da shi ba. Kamar yadda ana samun hadisai sun inganta amma an shafe hukunci. Shi ne abin da Imam Tirmidhi yake faɗa, yake cewa akwai hadisai wanda sun inganta amma kuma ba za a yi aiki da wannan hadisan ba. Yana nufin hadisai ne waye da suke an shafe hukunci su waɗannan hadisai, kamar yadda Imam Tirmidhi ya ambata irin hadisin, ya kawo misali da hadisin sharibul khamr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan shariba fil ula fajridu, cewa in sha giya a karon farko a masa bulala, haka na biyu a masa bulala, bulala na uku ya ce a kashe shi. Sai kuma aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo mutane da sun sha giya wasu fiye ma da su gudu, kuma bai kashe su ba. Idan sai aikin sai nuna cewa wancan hukuncin da ya faɗa a wannan hadisin an shafe wannan hukuncin da yake wannan hadisi na batun kisa ne. Allah ya taimake mu. Insha Allah wannan za mu dakata. Karatu na gaba za mu ci gaba da yake cewa thaniyan kutubul ma'ajim, inda zai magana akan kutubul ma'ajim. Akwai al-mu'jam al-kabir, akwai al-mu'jam as-saghir, akwai al-mu'jam al-awsat na Imam Tabarani, da kuma kutubul mustakhrajat wanda shi ma malam zai bayani a kansu, da kuma kutubul atraf da su kutubul zawaid da sauransu, wanda duk suka yi bayani, suka zama sun yi hidima ma wannan ilimi na ilimin hadisi. Allah ya taimake mu. Tambaya ne.
Kuma akwai ne shi su na da aka tambaya, wanne ne ya zamani da Ibn Taymiyyah?
Shi mai
Shi mai tabaqat ne ko kuma?
a bayan gaba, shi Ali bin Abi Talib shi ne wanda ya zamani da Ibn Taymiyyah.
Idan aka yi itlaqin sunan Subuki kawai yana buƙatar a duba waye wanne ne ake ishara ko kuma siyaki.
Ne dukkan su sun shahara, dukkan sun shahara, amma sun yi shi wancan ya fi shahara. Shi Ali bin Abi Talib ya fi shi Abdul Wahhab. Sai dai shi kuma Abdul Wahhab din ana yawan ambatansa musamman akan littafin Tabaqat Shafi'iyya, saboda yawanci ana magana kan malaman mazhaba, ana yawan ambatan littafin da saboda ya yi bayani akan su malaman mazhaba ta Shafi'iyya da suka yi hidima ba ita mazhaba. سبحانك